A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batili fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Abubakar Lawal Triumph Kano, kamar yadda muka danna shi a zaman da ya gabata, kuka ji yana kiran wata 'yar Shi'a da kawaliya da kuma magajiyar gidan karuwai, ba don komi ba sai don kawai ta ce a yi mutu'a kada a yi zina, wadda shi kuma ya kira wannan auren mutu'an da zina, kamar yadda za mu sake ji.
Ne kun ganta da hotonta da komai. Yanzu idan da zaka ce da ita kawaliya, sai su ce ka zage ta, amma kuma tallan zina take yi. Da zaka ce da ita magajiyar karuwai, sai kuma a ce an zage ta, kuma tallan zina take yi, domin mutu'a mece ce? Zina ce.
To alhamdulillah, a zaman da ya gabata mun tabbatar masa da cewa idan yana so ya ga gun da ake kawalci, to ga wani yanki nan nasu na Salafawa, wato yankin ƙasashe na Larabawa, musamman yankin Saudiya, yadda suka ƙirƙiro wasu aurarraki waɗanda babu su a zamanin Annabi, babu su a zamanin sahabbai, babu su a zamanin tabi'ai. Sannan idan kana so ka ga waɗanda suke wannan kawalcin, to ka kalli wannan mata.
زواج المسيار هو عقد زواج شرعي وفقا لشروط وأركان عقد الزواج، إلا أن المرأة بزواج المسيار تقوم بالتنازل عن بعض الحقوق الخاصة بها، كحقها بالنفقة أو المبيت أو السكن أو جميع حقوقها.
To wannan mata ita ma kawalcin auren misyar take yi, auren da aka ƙirƙiro kwanan nan, kamar yadda muka tabbatar a zaman da ya gabata a cikin rahoton da aka kawo na Al'arabiya. To menene bayani akan auren mutu'a ne? Auren mutu'a wani aure ne wadda dukkanin musulmai sun ittifaki akan cewa aya ce ta sauko kuma aka yi a zamanin Annabi, sannan kuma ta tabbata an yi a zamanin Khalifa Abubakar, sannan shi ma kansa lokacin Khalifa Umar ɗin an yi mutu'a. Yaushe ne ya hana mutu'a ne? Gab da ƙarewan khalifancinsa ne ya hana auren mutu'a akan al'amarin Amr bin Huraith. Shi yasa lokacin da ya tashi hanawan yake cewa mutu'atani, waɗannan mutu'o'in biyu, da na mata da mutu'an aikin haji, kana ta ala ahdi rasulillah, a zamanin Annabi akwai su, wa ana anha anhuma, ni nake hanawa a aikata su, wa uaqibu alaihima, kuma nake hukunta wadda ya aikata su. Kaga nan yayi ikirari, wal iqraru aula min ash-shuhudi. Idan ka ba da ikirari, kai confessing, kai itirafi da kanka, kai kaza, to haka ma yafi a ce ka kawo shaidu. Balle ma muna ma da shaidun daga cikin sahabbai waɗanda suka tabbatar da cewa Khalifa Umar ne ya hana mu. Amma dai yau muna bisa da kawo maganarsa ne kamar yadda yanzu muka yi, cewa ya ce shi ya hana, amma kafin ya ce wa ana anha anhuman, sai da ya ce kanata ala ahadi rasulillah, a zamanin Annabi akwai. Kenan duk wani wanda yanzu zai zo ya ce mana Annabi ya hana, to ya sani ma ta Khalifa Umar yake yi, domin Khalifa Umar cewa ya yi a zamanin Annabi akwai su, kanata ala ahadi rasulillah. Kai kuma sai ka zo ka ce a Annabi ne ya hana. Anya Annabi zai hana Khalifa Umar ya ce kanata ala ahadi rasulillah? Kaga ba zai yiwu ba. Sai dai in kuna so ku ce lokacin da Annabi ya hana, Khalifa Umar bai sani ba, shi yasa yayi ta cewa zamanin Annabi akwai, ni nake hanawa. Saboda haka gaskiyar lamari, tabbataccen lamari, abin da ya sa Sahabbai da dama suka tafi akan halascin auren mutu'a bayan wafatin manzo? Saboda sun san manzo ɗin bai hana ba. Abin da ya sa wasu daga cikin tabi'ai suka tafi akan halascin auren mutu'a a bayan manzo, saboda sun san manzo ɗin bai hana ba. Abin da ya sa mu 'yan Shi'a muka tafi akan halascin auren mutu'a, saboda a zamanin Annabi, Annabi bai hana ba. Duk da shi wannan mutumin Allah ya kama shi ya matsi bakin shi, ya yi ƙoƙari wurin nuna cewa Abdullahi bin Abbas ya kasance yana cewa idan mutum ya shiga cikin halin yanayi zai iya yin auren mutu'a, kamar yadda za mu ji ya ce.
Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi fatawa da cewa idan mutum ya shiga halin tsanani da ƙunci zai iya yin mutu'a. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari. Idan mutum ya shiga halin tsanani da ƙunci zai iya mutu'a.
To maganar gaskiya ba wai takura kamar yadda ya faɗa ko tsanani ko matsi ne zai iya sa kai auren mutu'a ba, kamar yadda ya jingina hakan ga Abdullahi bin Abbas. Alhamdulillah, mun kawo a cikin Al-Muhalla, Abdullahi bin Abbas ba akan wani ƙaidi ba yana daga cikin masu halasta auren mutu'a. Me nake nufi ba akan ƙaidi ba? Ba akan takura ko tsanani ko matsi ba, kamar yadda shi wannan ya nuna. A'a, wani takura ko tsanani ne ko matsi za a ce ka je ka yi zina, inda a ce auren mutu'an zina ne? Kenan in aka ce ka yi, an san ba zina ba ne. Wannan shine gaskiyar lamari, abin da suke hanawa, abin da suke ɓoye wa mutane, amma sai Allah ya tona musu asiri don ana karatu kuma ana ganewa kuma ana fahimta. Sannan a ƙarshe zan cikita da cewa idan dai ka zagi auren mutu'a, ka zagi wasu sahabbai ne, don ta wannan hanya aka same su. Walil kalami tatimma, mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Matan Annabi Allah bai yi Khadija ba. Matan Annabi Allah bai yi Khadija ba. Allah kai mun tagomashin ɓoye da zahiri, sannan ka aran tunanukan masu tafakkuri.